'Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani hanya mafi sauƙi da za ka bi ka sa application ɗin da ka fi amfani da shi a wayarka ta Samsung ya zama shi ne za ka iya samun damar buɗe shi ko da wayarka tana cikin security, domin ya baka dama ta hanya mafi sauƙi wajen sarrafa wayarka. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon.
Yauwa, kun ga a halin yanzu wayata tana security, amma ina iya buɗe calculator in yi duk abin da nake so. Yau na zo muku da hanya mafi sauƙi na hanyar da za ku iya buɗe duk wani application da kuka fi amfani da shi a kan wayarku ta Samsung, ko kuma in ce duk wayar Android za ku iya yin wannan muddin tana da shortcut na application guda biyu wanda kuke gani. So kamar yanzu kuna gani ina nuna muku yadda ba tare da na sa fingerprint ɗina na buɗe wayar ba, na kunna fitila, wanda hakan zai taimaka ma ka ji daɗin amfani da wayarka. So kai tsaye idan kana so ka kunna wannan tsarin, farko za ka shiga gurin setting, sai ka nemi inda aka sa lock screen.